Zumunci, babban magana, zumunci, silatul arham. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه غر الميامين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Uwana musulmi, ina mana gaisuwa ta musulunci. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana, yawmul ahad, 15 ga watan Shawwal, hijira ta 1441 ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna wa Allah godiya tabaraka wa ta'ala da ya ba mu wannan lokaci, lokaci mai tarin albarka, mai amfani, da zai amfani mu kuma zai amfani jami'al musulmi. A ‘yan uwana mata, kamar yadda muka sani, mun ɗauko darasi wanda yake tattare da abubuwa da yawa a cikinsa wanda suke na amfani ƙwarai da gaske, wanda su ne abokan rayuwa mai kyau mai ɗorewa har zuwa lahira, wanda a gaskiya ɗabi'u ne wanda suke masu kyau, kuma ɗabi'u ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda duk wanda ya koyi da su, haƙiƙa ya ɗauki, ya riƙi wani abu mai girman gaske, kuma ya kama hanya wadda ta yi daidai da shi, hanya mafi dacewa da za ta kai shi gidan tsira. A darasinmu na yau yana da girma ƙwarai da gaske, kamar yadda na baya ma suke da shi, amma darasin namu yana jan hankali ne ƙwarai da gaske, musamman a wannan rayuwar tamu ta yau. A darasin shine zumunci, silatul arham, zumunci, babban magana. ‘Yar uwata musulma mai imani, zumunci ya zama yadda ya zama a yau a rayuwarmu ta duniya. Wasu wasunmu sun ɗauki zumunci wanda ya ma kai ma ka mishi, wanda ya baka ka bashi, wanda ya ma sallama ka amsa mishi. To hakikanin gaskiya zumunci ba haka yake ba, ba haka yake ba. Zumunci wani babban abu ne wanda yake wajibi ne da shari'a ta shar'anta, kuma Allah yana fushi da duk wanda ya yanke zumunci. Zumunci, yar uwata mai albarka, na farko shine a makusantanki wanda kuke da nasaba daga wajen mahaifiya ko mahaifi, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana suratul Anfal aya ta 75: wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillah. Su waɗannan ma'abota zumunta da ya kamata ki riƙa zumunci da su, wasunsu sun fi wani sashen a littafin Allah. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya umarci bayansa da zumunci da baiwa ‘yan uwanki haƙƙinsu, kamar yadda na faɗa a baya cewa makusanta su ne wanda suke daga jihar mahaifi ko mahaifiya. Allah ya umarce ki da ki bayar da hukukunsu, da akwai haƙƙunansu a kanki, wanda idan ban wance ba, daga cikin haƙƙi, daga cikin abubuwan da muka karanta a baya, akwai haƙƙi, haƙunƙuna da muka yi bayani a kansu. To haƙiƙanin gaskiya, ‘yar uwata mai albarka, ɗaya daga cikin haƙƙin da ya kamata ki kula da shi ƙwarai da gaske, to wannan yana cikin jigo, babban jigon da ya kamata ki kula da shi ƙwarai da gaske, saboda yanke zumunci haɗari ne, haɗari ne ba kaɗan ba. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana suratul Isra aya ta 26 cewa wa ati zal qurba haqqahu, a ba ma'abota zumunta, makusanta, haƙƙinsu. Kin ga umarni na biyu kenan. Saboda haka umarni ne kin ga kai tsaye, ba abu ne da na shawara ba, ko ba abu ne na in na ga dama ba, ba abu ne na lokacin da na shirya ba. Umarni ne Allah baki ki kai tsaye kawai, kai tsaye, ba kuma na zaɓe ba ne ki zaɓa ki je wannan wannan ki tsane ta ki kije mata. Sannan kuma ya yi gargaɗi ga dukkan mai yadda zumunci.
Mai yanke zumunta, ga dukkan wanda yake yanke zumunta yake cin haƙƙin wannan, kamar yadda ya ce mana Suratul Nisa aya ta 1: wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaikum raqiba. Saboda haka kin ga gargaɗin da Allah subhanahu wataala yayi cewa ku ji tsoron Allah akan abin da za a tambaye ku akan sa na zumunta. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron wannan zumunci da kar ku ya suke ku yanke sa. Ki ji tsoron yanke zumunci, yar uwata mai imani wadda kika yadda da Allah da manzansa. Ki ji tsoron yanke zumunci. Idan kika zamanto mai yanke zumunci, kin aikata babban fasadi a bayan ƙasa. Babban fasadi ne a bayan ƙasa, sannan barna ce, za rayuwarki za ta iya lalacewa gaba ɗayanta. Rayuwa tana lalacewa gaba ɗayanta saboda yanke zumunci. Manzo alaihi salatu wassalam ya ƙulla tsakanin zumunci da imani, ya uwata. Matuƙar kin yi imani da Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam da ranar lahira, to lallai ne zaki yaɗa zumunci. Manzo alaihi salatu wassalam yana cewa man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyasil rahimahu, muttafaqun alayh. Cewa wanda duk yayi imani da Allah, ‘yar uwata mai hankali, kin imani da Allah, kin yi imani da Allah, ko ba haka bane? Alhamdulillah, kin yi imani da Allah. To Annabi alaihi salatu wasallam ki cewa duk wanda ya imani da Allah wal yawmil akhir da kuma ranar ƙarshe. Wace ce ranar ƙarshe? Yawmin azim, yawma yaqumu an-nas li rabbil alamin. Ranan lahira, ranar da duk jama'a za su tashi gaban Allah subhanahu wataala. In dai kin yi imani lalle wannan rana mai zuwa ce, to ki zamanto mai ƙulla zumunci, ba mai yanke shi ba. Ki zamanto mai ƙulla zumunci, ba wanda za a samu ta khata'i ba. Ƙulla zumunci yana akan dukkan wanda yake kan makusancinki na kusa-kusa, kan wanda suke na bayansu, har sai da manzo alaihi salatu wasallam yana cewa zumunci ba wai shi kawai ya zumunci isasshe wanda ya isa cewa ka je ko wanda yake yi da kai ka yi da shi, wanda yake yi da kai ka yi da shi, kamar yadda rayuwar tamu take a yau, wanda za ka ga da yawa mutane har suna faɗa da bakinsa, zaki ji suna kana wanda ya kula da ni in kula da shi, wanda bai kula da ni ba na kula da shi, mai yi da ni in yi da shi, wanda bai da ni ban na yi da shi. Ya ilahi ya rabbi. ‘Yar uwata mai albarka, wannan fa wata magana ce kike faɗi kai tsaye yankakkiya da za ta iya yanke miki imani. Kai tsaye imanin ki zai iya yankewa, za ki iya jawo la'ana ta Allah lokaci guda saboda yanke zumunci. Yadda na gaya miki, babban fasadi ne, babban fasadi ne. Annabi yake cewa shi zumunci, walakin alwasila man idza khuti'at rahimahu wa salaha, rawahu al-Bukhari. Shi zumunci shine wanda ya kasance idan ya yanke da ke, in an yanke da ke, ke kuma ki kullahi. In sun waɗancan bassa yi, ki ƙulla su. Wancan bassa zaman lafiya, wancan ana ɗan zaman doya da manja, to ki ƙulla. Wanda ya yanke da ke, ki je ki ƙulla da shi. Wanda ya ce wance kaza, ya faɗi mummunan abu a kanki, in kin tashi ki saka mishi da mafi khair, idfa billati hiya ahsan. Wanda ya miki mummuna, idan kin tashi ki saka mishi da kyakkyawa. Inna Allah yuhibbul muhsinin, Allah yana son mai kyautatawa. Yar uwata, duniya ba komai bace. Gaba ɗaya rayuwar tamu ta yau, idan ba ɗauki haƙuri ba, to lalle ba za mu taɓa samun kwanciyar hankali ba, kuma za mu yi asarar rayuwar gaba ɗaya ta gidan guda biyu. Idan ba mu yi haƙuri ba, gidajen guda biyu duka za mu yi asararsu. Saboda haka zumunci, ya uwata mai albarka, ya zamanto cewa kin kasance wadda yake a shirye ne kike kawai, kin jahaza mai, kin shirya mai na musamman shi zumunci, ki yi mai shiri na musamman, ziyara, hadiya, tambaya. In baki gane ba, tambaya.
Suwance ya kuke, ya an kin tahi kin je, ya suwance, ya suwance, ya kaza, lafiyar su kalau, aka yi kaza, aka yi kaza. Ki tambayi lafiyar mutum, ya lafiya, lafiyar su kalau, alhamdulillah, an samu lokaci a kewaya su ma wajen nasu. Ki yi shi domin Allah, ki yi shi domin Allah. Sannan ki riƙa binciken halin ƴan uwanki yanda suke ciki. Shin akwai wanda yake cikin matsi? Yanzu haka a cikin ƴan uwanki ba za a rasa ba wanda ƙila yau yana cikin damuwa. In bai da damuwa da akwai babu, in babu babu da akwai rashin lafiya, kuma baki san da wannan ba saboda baki binciken halin yanda suke ciki. Saboda haka yar uwata mai albarka, binciken yaya ahwalinsu yake, yin sadaka akan wanda yake faƙiri na ciki, talaka na cikin a'ilaku, kan jihal mahaifi ko mahaifiya, waye wanda yake faƙiri, Allah ya hore miki yar uwa mai albarka, ki ɗauka ki bahi, kin yi babban zumunci wanda dalilin shi wannan Allah zai saka ki aljanna, Allah zai yafe miki dukkan kurakuranki, Allah ya shirya miki zuri'a, ya yaye miki damuwa, ya gafarta miki, ya baki masoya, ya ƙara miki arziki, ya ƙara miki lafiya, yanda gobe ma za ki bayar, yanda gobe ma za ki bayar. Sannan ki zamanto mai tausasawa tare da mai mawadaci daga cikinsu. Kai ya zamanto cewa tana da wadata ko yana da wadata, kin kullace ko kina jin haushi, kina mai hasada, kina bakin ciki. Ƴan uwanki ne daga jihar um ko ab, ko wanda kuka fito ciki ɗaya, tunda yau yanda rayuwar ta juya, hatta a yau yanda ta juya ciki ɗaya, zaka ga ana gaba tsakanin ƴan uwa da suka fito uwa ɗaya uba ɗaya, saboda kawai wancan yana da akwai, kai baka da akwai. Allah ma a annabawa ma Allah ce ya masa tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd. Annabawa ma wasu an fifita su akan wasu, ballantana ke. Kuma duk abin da kika gani a duniya, bakin abin da yake naka shine kaɗai zaki samu, baki isa ki samu abin da ba naki ba. Wanda yake naki kuma ba wanda ya isa ya iya ƙwace miki, duk daren duk inda yake, ko a ƙasan ƙasa yake, zai fito zai zo miki. Kuma inda yanda Allah yake so ya kalle ki, haka yake buƙatar ganin ki. Ke kina jin haushin me yasa wane yake da kaza ni ban ni da. La ilaha illallah, me yasa? Ki riƙa kanki tambaya, me yasa yake da akwai ni ban ni da? Me yasa wance take da kaza kaza ni ban ni da akwai? Wannan tambayar kike wa kanki, bayan wanda ya bata shi yake ba kowa, shi ya kamata ki tambaya, ki tambaye shi rahamarsa a ko ina yalwa gare ta. Saboda haka ki fidda bakin ciki da mugunta da hasada da annamimanci a zuciyarki ga 'yan uwanki na jini, makusanta da wasunsu da gairinsu. Sannan ki zamanto mai girmama babba a cikinsu, inda babba babba yake babba ne, babba inda kika gan shi babba babba ne, ko me yake duk lalacewarsa babba babba ne, ya girme ki, ya girme ki. Ihtiram ladabi ne na cikin Islama, ya uwata, ladabi ne a cikin musulunci. Ihtiram al-kabir, ki girma babba. Allah yana son wanda yake girmama babba, musamman tsoho. Karki zata a ce tsoho ko iyaye, a'a, ba su ba, duk da dattijo yake, Allah yana son mai girmama manya. Sannan da ba amsar baƙuntarsu cikin fara'a, cikin murmushi. Kar ya zamanto cewa dan kina ɗan abun hannu kina kallon kamar kowa ya sa miki ido, da kin ji salamu alaikum, to ba za a bar ni in huta ba, ba a bar ni in huta, an hana ni baccin safe, an hana ni kaza, an hana ni kaza. Ba daman mutum ya abin da yake so. Ki haɗe fuska, ki murtuke, sun zo miki dan su ganki, kuma su ba abin wannan ya tsone musu ido ba na hannunki, zuwa suka yi su ganki, ki su yi zumunci domin Allah. Kin haɗe fuska dan ka zo su ci abincin gidanki, ko su sha abin shan gidanki, ko su zamna a abin zaman gidanki, ko su gaɗi yanki, ko su kalli cikin gidanki, duk ba kya son wannan. Haba, haba wata mai imani, wannan ba ɗabi'a ba ce ta Islama. Ki kyautata istiqbalin su yayin da kika ji su wance ne, masha Allah, marhaba bikum, ki tarye su da farin ciki, kina annishuwa, ki ba su kyakkyawan gurin zama, ki kawo musu abin sha, a kawo musu abin da za su ci, ki tarbe ki musu daga cikin Imani kenan da Annabi alaihi salatu wasallam ke cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakrim dhayfahu, falyakrim dhayfahu. To ki girmama bako. Bako ba sai wai wanda yake wai abokinki in ya zo yi bakonki bane. Duk wanda zai zo cikin gidanki kowaye bako ne a wajenki, ki girmama shi, ki girmama shi. Ya kika ga Larabawa suna yi, ‘'ya'yansu na cikin su ma idan za su zo gyara suke musu, a gyaggyara, a gyaggyara, wance za ta zo, ‘'ya'yansu na cikin su, saboda sun san albarkar take tattare da cikin karrama baƙo.